Kashi na 14. Wannan shiri zai koyar da mu laduban da ake yi yayin tattaunawa. Kawai mu tashi mu tafi, muna son mu yi wasa ne.
Haba da Allah, kawai mu tashi mu tafi.
Kuɗin ji mana abokai? Dalla kuɗin bani aron ko da minti ɗaya ne. Ina da wani ra'ayi zan so ku sani. Ina nufin zan so gabatar muku da shi. Ya kuke gani idan har mun buƙaci Malam Sale a yau ya sadaukar da darasin yau domin bitar darasin da suka gabace mu a baya? Sannan kuma Dalla Malam gimtse bakinka ka zauna. Ta yaya ma za a ce a bar darasin ƙarshe bayan shine manhajar karatun da muke yi a yau? Kawai sai ka ce a yi bitar karatun da tuntuni da mun riga da mun wuce babin shi a baya?
Amma bai karasa maganarsa ba. Ka sani ko yana da wata hikima a cikin hakan? Ki Allah, saurara mun gaji da wannan shirman nasa. Da za mu yi bitar darasin da suka gabace mu a baya, ina ga da cikin sauƙi za mu fahimci darasin ƙarshe. Sai mu ware masa lokacin. Ina ga ya kamata ka bayyana abin da kake faɗa ta hanyar rubuta akan allo. Kila hakan zai fi ma sauƙi wajen bayyana ra'ayinka da kuma kyakkyawar basirarka da kake so mu fahimta.
Sami, maganan nan da kake yi bai kamata ba, hakan da kake yi tamkar yin izgili ne a gare shi. Kana ga yana da kyau mu yi bitan abin da mun riga da mun san shi tun a baya? Bayan darasi ɗaya ne a gaban mu wanda za mu sa a gaba, kuma shine na dukkan manhajar da muke yi. Kai, wani irin abu ne me yasa za mu ta cece kuce haka a cikin aji ne?
Za mu dinga haba da Allah, wai me haka ne? Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah.
Me haka ne dan Allah? A cikin aji fa muke karatu muka zo makaranta muka zo ba fa hayaniya ba.
Dinga yin abin da ya kamata.
Ku yi haƙurin jinkirin da na yi, sai dai kuma ina bisa taga ina jin dukkan abin da kuke taunawa, na kuma ji dukkan abin da yake faruwa a ajin. Khalid ya so ya gabatar muku da ra'ayinsa, Sami ma ya yi daidai akan ra'ayinsa, amma sai dai ya ɓata lamarin nasa saboda rashin girmama ladubban zance da kuma tattaunawa akan magana. Don haka wannan kuskuren ba na kowa ba ne sai Sami. Ni kuma? Ƙwarai kuwa Sami, idan wani ne maka magana ya kamata a ce ka saurare shi, kuma kar ka yi wa duk wanda ya buɗe baki zai magana ba'a, saboda baka san wani kalmomi zai furta ba. Saboda hakan ya zama dole sai ka nemi yafiya ga Khalid. To shikenan, na fahimta. Ka yi haƙuri. A yau za mu gama manhajar karatunmu, bayani akan darasinmu na ƙarshe. Sa'an nan zamanmu na gaba sai kuma mu yi bita. Darasinmu na farko, laduban tattaunawa. A cikinku, wa zai iya gaya mana wani laduba ne wanda ake yin su yayin tattaunawa? Ina ganin ni ne mafi cancantar wanda zai yi magana game da wannan batun.